Ni dai in mutum ya shigo hannuna, Allah karɓan shi sai dai Allah.
Ƙwararriyar jarumar Kannywood Samha M Inuwa ta ce tana da wani sirri da in namiji ya shigo hannunta sai dai ta Allah. Ɗaya ɓangaren kuma, jarumai da yawa da magoya bayansu sun cika da murna yayin da suka ga ana bawa jaruman nasu award. Daga kudancin Najeriya, an bayyana mawaƙi Wizkid wanda ya fi samun kuɗi a mawaƙan Afirka. A ƙasar Indiya kuma an kai wa jarumi Saif Ali Khan hari, inda aka raunata jarumin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Taskar Nishaɗi na wannan lokaci, inda yake kawo muku abubuwan da suke faruwa a masana'antar ta Kannywood da ta arewacin Najeriya, wato Nollywood da Bollywood da kuma Hollywood. Sai a biyo mu domin jin cikakken labarin. Masu sauraro, za mu buɗe shirin da labarin kwararriyar jarumar Kannywood Samha M Inuwa, wacce ta yi hira a wani gidan talabijin inda ta bayyana cewa tana da wani sirri na mallaka wanda duk namijin da ya shigo hannunta sai dai Allah ya ƙwace shi.
Da kuma biyan bukatunki. Wallahi tallahi ba wasu za ta iya kwatan shi a hannuna. Ni dai in mutum ya shigo hannuna, Allah karɓan shi sai dai Allah. Kawai mata, shi yasa na faɗa maka, mata kowa da sirrinta. Kowa da sirrinta. Kowa da sirrinta. Na san ka taɓa ganin wata mai sirri ita kuma daban ba irin nawa ba. Na san ka taɓa gani.
Dole.
So ni in namiji ya shigo hannuna, gaskiya karɓan shi sai dai Allah. Sai dai kuma ni na ga dama kawai dai na sake ka kaji.
Dai ga alama wannan magana ta Samha M Inuwa ba ta yi wa wasu daga cikin mata daɗi ba, inda 'yar gwagwarmaya Ahmad Jingau tana daga cikin matan da suka mayarwa da Samha martani, inda take cewa sirrin mallakan na Samha ina yake a lokacin da mijin Samha ya sake ta? Sannan kuma ai sirrin mallaka bai yi amfani ba tunda ta kasa mallake wani ta aure shi, kuma tana da sirrin mallakan mazan suka ƙyale ta ƙararan ba a titi. Wannan dai shine saƙon da Hafsa Ahmad Jingau ta tura wa Samha M Inuwa, inda take dakon amsar waɗannan tambayoyi da ta aika mata. A can ɓangare guda kuma, al'umma da dama a arewacin Najeriya, musamman makallata fina-finai, sun ji daɗin kallon yadda aka dinga bawa 'yan masana'antar ta Kannywood Award a Pandora Award da aka gabatar a wannan shekara ta 2025. Daga cikin waɗanda suka sami wannan award dai akwai jaruma Momee Gombe, jaruma Amina Uba Hassan, Fatima Hussaini da kuma Firdausi Yahaya, sai kuma jarumi Daddy Hikima da Darakta Aminu Saira da kuma marubuciyar nan Fauziya D. Suleiman. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan kuma, an bayyana wannan mawaƙin Wizkid a matsayin wanda ya fi samun kuɗi a mawaƙan Afirka, inda aka bayyana tsarin samun kuɗin mawaƙan na Nollywood kamar haka, inda aka bayyana samun na Wizkid a matsayin dala miliyan 1, sai wanda yake bin bayansa Burna Boy yana samun dala 782,148, sai Tems wanda yake samun dala 660,210, sai Tyla wanda yake samun dala 607,840, sai kuma wanda yake bin bayansa Davido wanda aka bayyana samun nasa a matsayin dala 448,615, sai Asake wanda yake samun dala 451,553, sai kuma Omah wanda aka bayyana samunsa a matsayin dala 421,123, sai kuma wanda yake bin bayansa wato Ayra da ke samun dala 400,172, sai kuma Rema da aka ce yana samun dala 367,973. A ɓangare guda kuma, a industirin kudancin Najeriya dai, mahaifin tsohon mawaƙin na kudancin Najeriya wato Mohbad ya bayyana cewa rayuwarsa ta fi daɗi bayan mutuwar mawaƙin. Mahaifin Mohbad ɗin dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake intabiyu da wani ɗan jarida, inda ya bayyana cewa yanzu fa rayuwarsa ta fi gyaruwa a kan lokacin da ɗan nasa yana raye. Idan muka luluƙa ƙasar Indiya kuma, rahoton kaiwa jarumin Indiya hari Saif.
Saif Ali Khan ya harzuƙa magoya bayansa a Indiya. An dai kai wa jarumin hari ne a gidansa da yake bayan tashar jirgin ƙasa ta Bandra da ke ƙasar Indiya, inda a yanzu haka yana kwance a asibiti yana karɓar magani. Jaruman Hindu da dama sun bayyana rashin jin daɗinsu ga wannan kai hari da aka yi wa wannan jarumi Saif Ali Khan. Ita kuwa jaruma Kangana Ranaut ta yi acting a matsayin Indira Gandhi, tsohuwar Firaministar Indiya, cikin wata drama da ta fitar a wannan lokaci. Ita kuwa jarumar ƙasar Indiya ɗin Shraddha Kapoor ta tabbatar da soyayya tsakaninta da Rahul Modi. A baya dai an ta yaɗa jita-jitan cewa ana soyayya tsakanin Shraddha Kapoor da kuma Rahul Modi. Sai dai a wannan lokacin Shraddha ɗin ta fito ta bayyana cewa wannan soyayya tasu ta yi ƙarfi ma tsakaninta da Rahul Modi, inda ta wallafa hotonsu sanda suke tare a shafinta na Instagram. Masu sauraro, iyakacin labarin da zan iya kawo muku kenan a wannan lokaci, sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood, Bollywood, Hollywood da kuma shafukan sada zumunta na zamani da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da sauransu. Mun gode, sai a biyo mu a cikin wani shirin domin jin ci gaban labarin. Daga nan Afirka na.